الحمد لله على إحسانه، الحمد لله على منه وعطائه، الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام. Jama'a, muna godiya ga Allah da ya sa muka gama azumin watan Ramadana lafiya. Muna fata da tsayuwarmu da azuminmu da dacewa da daren Lailatul Qadar, Allah sa duk muna da rabo. Abubuwan da Allah ya raba na rahama da jin ƙai da afuwa da gafara da yafiya da ɗaukaka daraja da ‘yanci daga wuta, Allah ya sa duk da sunayen ma ciki. Wannan wata ya riga ya wuce, watanni 11 za su biyo kafin ya dawo. Mai bautawa Allah, wanda ya san Allah, wanda ya yarda da Allah, wanda ya imani da Allah, ya san ba ana bautawa Allah ba ne kaɗai a wata guda. Man kana ya'budu Allah fi Ramadan fa inna Ramadana qad inqada wa intaha, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda bai san Allah ba, bai san bauta Allah ba, bai san sallah da kiyamu ba sai a Ramadana, to shi na Ramadana ya wuce. Wanda yake bautawa Allah saboda Allah ya cancanci bauta, to Allah ya cancanci a bauta masa a kowane wata, a kowane rana, a kowane lokaci. Abubuwan da Ramadana ya koya mana shine mu ƙara riƙo da addininmu da kyau, mu ƙara riƙe musuluncinmu da kyau, mu ƙara riƙe tarbiyyarmu da kyau, mu ƙara riƙe aƙidanmu da kyau, mu ƙara riƙe tafarkinmu da kyau. Domin wannan addinin namu shine addinin gaskiya, shine addinin da ya zo da amsa akan kowace tambaya. Wannan addini yana da turaku manya-manya guda huɗu. Turke na farko shine turken aƙida. Aƙida, abin da ya zama wajibi mu ƙudire game da Allah da ranar lahira da abubuwan da suke cikin wannan na labarai da hukunce-hukunce. Mu yadda cewa dukkan labarin da Allah ya bayar, wanda ya wuce da wanda za ake ciki da mai zuwa, duka labarin da ya fito daga Allah labari ne na gaskiya. Sawa'un ya shafi Allah yana ba da labarin kansa ne ko yana ba da labarin wata halitta ce daga cikin halittunsa. Wannan labarin, ko ba mu gane ba ko ba mu fahimta ba, mun san ba daga labarin ba ne, daga mu ne. Don haka sai mu ce mun yadda komai daga Allah yake. Sannan wannan addinin namu yana da ɓangaren ibada. Wannan ɓangare na ibada ya shafi ayyuka da suka shafi ɓangarori har guda biyar. Ana bautawa Allah ta'ala imma ibadatun qalbiyya, ibadatun qalbiyya, ko ibadatun badaniya, ko ibadatun maliya, ko ibadatun qauliya, ko ibadatun murakkaba min al-mali wal badan. Bautar da ake wa Allah ta'ala, wata ibadar aikin zuci ne, kamar imani da rukunansa guda shida. Mu kudire a zuciyarmu, mu gamsu, mu yadda, mu karɓa, mu amince da Allah subhanahu wa ta'ala da mala'ikunsa da tafarsa da manzanninsa da ranar lahira da abubuwan da zai biyo baya na ƙaddara mai daɗi da wacce ba ta da daɗi a zahiri. Sannan mu yadda mu amince cewa addini ya haɗa da ayyukan fili waɗanda ake aikatawa da gaɓɓai, kamar sallah ana yin ta ne da gaɓɓai. Hiya aqwalun wa af'alun, hiya aqwalun wa af'alun mukhtatama, muftataha bit takbir, mukhtatama bit taslim. Muna da aikin sallah wanda ake yin ta da jiki, sannan kuma akwai azumi, shi ma ibada ce da ake yin ta da gangan jiki. Sannan akwai ibada da ta shafi kuɗi, kamar zakka, sadaka, kyauta, waƙafi, hubusi, wasiya da sauran abubuwan da za ka ba da kuɗinka don ka kafa wani alheri ko don ka sauke wani nauyi na wajibi ko na mustahabbi. Ana akwai ibada da ake yinta da baki, kamar karatun Ƙur'ani, kamar tasbihi, tahmidi, takbiri, kamar wa'azi, kamar umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wannan duka ibada ce da ake yin ta da baki. Akwai ibadar da ake haɗa kuɗi da gangan jiki, kamar aikin haji, kuma aka ba da kuɗinka kuma ka je da kanka. Muka ɗauka addinin nan na Allah mai sauƙi ne. Mu kalli rukunansa guda biyar, mu kalli rukunan imani guda shida, mu ɗauki tushen musulunci guda biyar, Za mu ga wani a ciki kullum kullum ake yinsa, shine imani. Imani aikin zuci ne, imani aikin baki ne, imani aikin wato ainihin zuciya ne, aikin gabbai ne, kuma aikin baki ne. So imani ba shi da nauyi. Don ka yi imani da Allah, ka yarda da Allah, ka gasgata dukkan labaran Allah, ka yarda da dukkan hukunce-hukuncen Allah, ba za ka ji wani nauyi a jikinka da zai hana ka sakewa ba. Dama ka ji sakayau ne, za ka ji daɗi ne, za ka ji kwanciyar hankali ne, za ka ji nutsuwa ne. Allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tadma'innul qulub. Wanda suka yi imani, wato suna samun kwanciyar hankali, suna samun nutsuwa da ambaton Allah. Ambaton Allah, in ma su ambaci Allah ta hanyar karanta hukunce-hukuncensa na ayi a bari, kuma su tashi su yi su bari, wai ma su ambaci Allah ta hanyar yaba masa da siffofinsa da sunayensa subhanahu wata'ala, wai ma su ambaci Allah ta hanyar haƙuri da jarabawarsa, wai ma su ambaci Allah ta hanyar godiya akan ni'imansa, wai ma su tuna Allah akan sun saba masa, suna neman gafararsa da afuwarsa. Ko ta wace fuska mutum ya tuna Allah, wannan tuna Allah din sai ya ƙara masa imani, kuma sai ya ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Da mai ke bin wannan shine sallah. Sallah ita ce ibadar da ake yin ta kullum kullum kullum, sai an yi sallah. Shi sa Bahaushe yake cewa sallah cinikin ɗan musulmi, saboda kullum kullum sai ka yi sallah, kullum sai ka yi sallah. Ko kuma sallar nan duk da ana yin ta kullum, ai muna da awa 24 ne, amma idan muka lissafa sallah ba ta wuce awa ɗaya. Sauran awa 23 duka hutu ne. In ka haɗa azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, za ka ga ba ta wuce awa ɗaya. Sallah bata cinye mana lokaci da yawa ba, bata takura mu yadda ba za mu iya yin ta ba, bai ta mana yawan da ba za mu iya ɗauke ta ba, ba ta mana girman da ba za mu iya aikata ta ba, ba ta wahalar da mu ba. Face ma sallah tana da sauƙi, domin da 50 Allah ya wajabta, ana ragewa har ta dawo 5, kuma ladan yana nan 50 a wajen Allah ta'ala. Me ke bin wannan shine zakka. Zakkan nan sau ɗaya ake a shekara, kuma a cikin jinsin kayan zakka ɗin guda 10, biyu daga ciki ƙarafa ne, zinare da azurfa, huɗu daga ciki kayan abinci ne, kamar tsiro na inibi, kamar inibi, wato ɗan itace inibi, da ɗan itace wato dabino, da kuma sha'ir da alkama. Waɗannan su ne asalin da ake ƙiyasta abin da ya kama da su wajen fitar da zakka. Sauran guda hudun dabbobi ne, akwai shanu, akwai awaki, akwai tumaki, akwai raƙuma. Waɗannan su ne jinsi 10 da duk wanda Allah maka arzikinsu suka shekara, kowanne yana da nisabinsa. Nisabin raƙumi yana farawa daga 5, sai ka fidda akuya in ya kai 10, akuya 2 in ya kai 15, akuya 3 in ya kai 20, akuya 4 in ya kai 25, sai ka ba da ɗaya. Saniya ba ta zama zakka sai ta kai 30, sai a fidda guda ɗaya. Akuya ba ta zama zakka sai ta kai 40, sai a fitar da guda ɗaya. Zinare ba zama zakka sai ya kai 20, sai a fitar da guda ɗaya, wanda ake masa kiyasi da ake fitar da wato ɗaya ɗayan ma sai an raba shi huɗu, wato rubu'in ɗaya kenan, 1 bisa 40 ake fitarwa. Wanda ka gan kana da miliyan 1, zakkata 25,000 ne. Zakkan miliyan 2 50,000 ne. Zakkan miliyan 4 100,000 ne. Zakka ba ta da yawa muka lura da yawan abin da Allah ya ban mana a hannunmu. 1 bisa 40 ake fitarwa, ka riƙe 39. Mai bin wannan shine haji, wanda sau ɗaya tak ake so ka yi a rayuwarka. Komawan nafila ne, komawa mustahabbi ne, sau ɗaya tak in kai ka sauke nauyi, Allah baya ƙara neman ka sake zuwa Maka in ba niyya kai don ka samu lada ba, amma ba na wajibi ba. To me mai wahala a cikin rukunan musulunci? Me ba za a iya ba? Wannan fa rukunan kenan, da kowanne duka ba su kai ƙarfin waɗannan ba, amma kuma gashi wato ainihin Allah ya sauƙaƙa mana. Haka wannan addini namu ya shafi aƙida, ya shafi ibada, ya shafi mu'amala ta zamantakewa. Shi ya tsara mana alaƙarmu da Allah, ya tsara mana alaƙarmu da kanmu, alaƙarmu da manzon Allah, alaƙarmu da littafin Allah, alaƙarmu da shugabanninmu, alaƙarmu da malamanmu, alaƙarmu da iyayenmu, alaƙarmu da matanmu, alaƙarmu da 'ya'yanmu, alaƙarmu da maƙotanmu, alaƙarmu da 'yan uwanmu, alaƙarmu da musulmi, alaƙarmu da wanda ba musulmi ba, kai har dabbobin da suke rayuwa a gidanmu. Akwai da musulunci ya shirya alaƙa. Akwai dabbar da iya da a kashe ta, akwai dabbar da bai da a kashe ta ba. Ya hana a kashe mage, ya hana a kashe benu. Duk dabbar da ba ta cutarwa, mafi yawa musulunci ya hana a kashe ta.
Masu cutarwar su ɓera ne, su gafiya, su waɗannan layin waɗanda suke cutar da mutane, su ne Musulunci ya bada dama. Ko tururuwa ta fito a gidanka, ba a yadda ka fara fesa mata wato ainihin hoda ka kashe ta ba, har sai ka nemi izinin ta tashi tukunna. Domin an ce kaga tururuwa ta yi yawa a cikin gida, ɗayan uku ne: in ma dai ta samu inda take dama a nan aka same ta, gidanta ne, wa in ma kuma akwai ainu ko akwai sihiri a wannan gida. To da haka abin da za a sai a ji a karanta mata Alkur'ani, za ta tashi. To da haka ba a yadda a kashe abu ba sai da haƙƙi. Wata mata ta kashe mage ba da haƙƙi ba, ya zama dalilin tafiyar ta wuta. Wata kuma ta shayar da kare saboda tausayi, ya zama dalilin ta na shiga aljanna. Da kuma Musulunci bai bar komai ba sai da ya tsara masa abin da ya shafi alaƙar mu da komai. Hatta shukan nan da ake ta yi a cewa a shuka bishiya don a samu sanyi, don a samu tare sahara, don a samu sauƙin rayuwa, a rage zafi, Musulunci ya ce duk mutumin da ya dasa wata bishiya, ɗan adam ya ci ko dabba ta ci, sai Allah ya bashi lada. Ashe wannan kaɗai ya isa kowa ya tashi mu cika garin nan da bishiyoyi, mu shuka su don addini muke yi. Cutar abin da zai ɗauke mutum akan hanya yakan iya zama dalilin mutum shiga aljanna. Ra'aytu rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala zahari tariq kanat tu'zin nas. Naga wani mutum yana shawagi a gidan aljanna saboda ya ɗauke wata bishiya da take cutar da mutane wato akan hanya. Haka nan ta ɓangaren akhlaq, Musulunci ya zo da halaye, duk wata ɗabi'a mai kyau. Inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq, wa fi riwayatin makarimal akhlaq. Na zo in cika halaye masu kyau. Da haka Annabi ya zo ya koya mana gaskiya domin ya hana mu ƙarya, ya zo ya koya mana adalci don ya hana mana zalunci, ya zo ya koya mana cika alkawari don ya hana mu karya alkawari, ya zo ya koya mana riƙon amana ya raba mu da cin amana, ya zo ya koya mana tauhidi ya raba mu da shirka, ya zo ya koya mana sunna ya raba mu da bid'a, ya zo ya koya mana halaye masu kyau domin ya raba mu da munanan halaye. Duk wata ɗabi'a mummuna ta rashin kirki, ta rashin tausayi, ta rashin mutunci, ta saba alkawari, ta ƙarya, ta cin amana, ta zamba, ta ha'inci, duka waɗannan ɗabi'u ne da Musulunci bai yarda da su ba, bai amince da su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kana kan duk wata ɗabi'a mai girma, duk wata ɗabi'a da ake yaban mutum saboda ita, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fice da wannan ɗabi'a. Kuma so ake a ga Qur'ani yana magana a cikin mu, a ga Qur'ani yana tafiya, a ga Qur'ani a alaƙar mu da Allah, a ga Qur'ani a alaƙar mu ta zamantakewa, a ga Musulunci shi yake juya mu, motsin mu duka da Musulunci. Wani tabi'i yana cewa kai in za ta kai kakka sosa hannunka nan sai da asar, sai kana da hujja. Yace to ka kai wannan lokacin da ko susa za ka yi sai ka nemi hujja, saboda ka yi addini wato irin wanda Allah yake so. Musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne da ya zo domin ya kawo maslaha, domin ya kawo da fitintunu da tashin hankali da kashe-kashe da zubar da jini. Ya zo ya tsare wa mutane addininsu, ya zo ya tsare wa mutane rayukansu, ya zo ya tsare wa mutane dukiyarsu, ya zo ya tsare wa mutane hankalinsu, ya zo ya tsare wa mutane mutuncinsu. Duk abin da zai wasa da addini, Musulunci bai yadda ba. Ko da wani baya addininka, Musulunci ya hana ka zagi nasa addinin domin kada ya rama akan Allah. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Ka ku zagi wasu da suke bautar wani Allah don ka ku ba su dama su rama akan Allah. In kana ganin girman Allah, ba za ka zagi wani ba don kai rama. Kamar kana ganin girman babanka, ba za ka zagi baban wani ba. In kana ganin girman iyayenka, ba za ka zagi iyayen wani ba domin ka jawo a rama akan naka iyayen. Saboda haka Musulunci ya girmama addini, ya kuma ce a zauna lafiya da ko da waɗanda aka samu bambancin addini da fahimta da su, sai dai a karantar da su cikin hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Haka ne ya tsare wa mutane rayukansu, ya hana ka kashe kanka, ya hana a kashe ka, ya hana ka kashe wani. Duk kisa da dukkan dangoginsa, in ba wanda shari'a ta amince ba bi haƙƙin ba, ba a yi ka kashe mutum haka kawai ba. Musulunci ya hana cin dukiyar mutum ta hanyar fashi da makami, ta hanyar ƙwace, ta hanyar sata, ta hanyar zamba, ta hanyar ha'inci. Duk wata hanya da za ka ci dukiyar wani ba tare da daɗin rai ba, Musulunci bai dada ita ba. Sannan ya hana a ci mutuncin wani, kai wa mutum ƙazafi, ko kai masa ƙage, ko kai masa ƙarya, ko ka ɓata masa suna. Ya tada bulala 80 masu zafi a gadon bayan wanda ya shiga yau wani ƙazafi idan bai yafe masa ba. Sai maka bulala 80 tare da fitar da sunayensa cikin mutanen da ba za a ƙara karɓar shaidar su ba, la a kasuwanci, la a aure, duk da ake ba da shaida ba za a karɓi shaidarsa ba sai bayan ya tuba. Haka nan Musulunci ya hana duk abin da zai kawo maye, Ya hana giya, ya hana ƙwaya, ya hana wiwi. Duk wani abin da za a sha a bugu, Musulunci ya hana a sha a bugu, saboda mutane zama cikin hankalinsu, don ba a yin addini sai da hankali. Kun ga wannan addinin namu addini ne da ya dace da komai, ya tsara komai, hatta shiga ban ɗaki. In ka ga dokokin shiga ban ɗaki, babu wani addini a duniya, babu wani constitution ko tsarin mulki wanda ya la'akari da cewa shiga ban ɗaki ma yana da dokokinsa, yana da ka'idodinsa. Da wace kafa za ka shiga, da wace kafa za ka fito, yaya za ka tsugunna, da me za ka shiga, da me ba za ka shiga ba, ina za ka kalla a cikin ban ɗakin, ya ake yin bayan gida, ya ake bawali, ya ake tsarkin kowanne, idan a fili ne ya za ka yi, in a dawa ne ya za ka yi, in a cikin gida ne ya za ka yi, ina za ka kalla, ya za ka tsugunna, ya za ka yi tsarki, da wani hannu za ka yi tsarki, yaya ruwan yake, in ba tsarki, in ba hoge, in babu ruwa da me za ka yi, da hoge, hogen guda nawa, da toilet paper guda nawa, shin takarda mai rubutu a jiki za a iya yin abin nan? Duk wannan tsari ne na rayuwa. Haka nan ya bi kowane lungu, kowane saƙo, Musulunci zaka ga yana da amsa akan komai, saboda addini ne shamilun kamilun mani, babu abin da zai karu a cikinsa, babu abin da zai ragu. Allah ya ji mana bayani akan komai. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a, ya ba mu dacewa. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma ya muqallib al-qulub, thabbit qulubana ala dinik. اللهم يا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. وقوموا لصلاتكم.